Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To likita, muna bayani kan abin da ya shafi abin da ko in ce tambayar da muka yi ana ba mu amsa kan abin da ya shafi shi mara lafiya, ma'ana haƙƙin da yake da shi a wuyan likita. Bai kamata a ƙyale shi da an ga wanda ya fi shi muni ko kuma ya fi buƙata zuwa ga likita a bar wannan a koma can.
Na'am. Na'am.
Zai zama da sakaci wannan ko kuma ganganci da abin da ya same shi kusan akwai laifi dai.
Akwai laifi yawa. To dole ne ya zama da cewa kowanne mara lafiya an ba shi kulawa.
Haka ne. Haka ne.
Saboda tun farko ya zama da cewa dama wurin, kamar yadda muka bayani a farko, akwai tsarin su ma'aikatan lafiyan, ba mutum ɗaya ba.
Eh. Eh. Haka.
To zai zama cewa ba da an kawo mutum ɗaya ya zama cewa kuma an mai da hankali akan shi an bar wani ba.
Haka ne.
Kowanne dole za a ba shi kulawa cikin gaggawa.
Haka ne.
Shi yasa dama ake kiran sunan wurin haka. Wata an koya wa mutum yadda zai yi aiki cikin hanzari ya kula da mutum, ba wai ka ɗauki tsawon lokaci akan mutum ɗaya ba.
Eh. Akan mutum ɗaya ba. Eh, haka ne.
Shi yasa tun farko za ka samu cewa misali akwai shi abin da ake kira physician kenan na emergency, wato akwai likita a wurin shi na emergency room ɗin.
Mm, haka ne.
Sannan kuma akwai abin da ake kira chief nurse a cikin su nurses ɗin da suke aiki a wurin.
Haka ne. Eh.
Wato za ka samu cewa akwai shugaba kuma wanda shi babba ne a wurin.
Eh. Mm, haka ne.
Akwai kuma saura.
Eh.
Wanda dole za ka an same shi akwai shi a wannan wurin. Duk wanda suke under wannan ɗin, wanda suke wannan wurin.
Eh, gaskiya ne. Haka ne.
Sannan kuma akwai kuma wanda shi kuma akwai abin da ake kira kuma case management. Wanda ake kiransa a turanci case management su kuma a wurin. Wanda duk wani irin wannan matsalolin da ake samu su suna kula da irin wannan manage ɗin abin ne cewa don magancewa kar a samu na farko ƙaranci shortage na ma'aikata.
Eh. Eh. Mm, don magancewa. Eh. Ma'aikata, eh.
Tun farko kenan ya zamana cewa an kawo misali a lokaci guda an kawo marasa lafiya guda uku.
Mm.
Amma misali mu ce misali kana da likita ɗaya ne sannan kuma nurse ƙwaya uku ne.
Eh. Mm.
To an kuma kawo marasa lafiya guda huɗu.
Eh, akwai matsala.
Kaga akwai matsala.
Yes, haka ne.
To shi wannan kaga tun akwai chief nurse da shi kanshi physician ɗin da chief wannan ɗin, to suna kula da wannan.
Haka ne.
Ya numban gadonka yake? Marasa lafiyanka nawa ne?
Haka ne.
To likita nawa ya kamata ya kasance tare da su?
Haka ne.
Ma'aikatan jinya nawa suka kamata kasance suna wurin?
Haka ne.
Saboda yana cewa ana ba kowane mara lafiya haƙƙin shi.
Haƙƙinsa a wajen. Haka ne.
Kowane mara lafiya ya sha maganin shi kan lokaci wanda ke kwance a wurin.
Eh.
A tabbatar ya sha, haƙƙinsa ne su duba su gani.
Haka ne. Haka.
Ya yake samun sauƙi?
Eh.
Ya ya kamata ya da sauransu.
Haka.
An kawo sabon mara lafiya. Ya kamata a bashi kulawa. Kamar yadda ka kawo magana ana cikin kula da wannan mara lafiya sai ga wani kuma an ƙara kawo shi.
Eh.
To ya ya kamata a yi da shi?
Haka ne.
Ba za a bar wancan ba ne a ce an dawo ma wannan.
Eh. Haka ne.
Dole za a kulawa da wancan, shi ma wancan wasu kuma zo su kula da wancan.
Mm. Gaskiya ne.
So kafin lokacin da ake kula da wannan ko da an ƙara kawo wani, za ka yi lokaci guda misali Allah ya kyauta an yi irin wannan hatsarin, za ga an kawo mutane, za ga an kawo mutane kusan ba mutum ɗaya, za ga an kawo mutane da yawa.
Eh. Da yawa haka. Eh.
Kowanne yana buƙatar a bashi lokacin shi.
Mm.
A duba wannan ne, a duba wannan, a duba wannan ne, a duba wannan. Amma kowanne ba za a ce kowane mutum yana buƙatar kowane likita ɗaya a kan shi ba, amma kowanne yana buƙatar ma'aikacin jinya a kan shi.
Haka ne. Mm. Haka ne. Ya zamana yana kula da shi.
Yana kula, yana kusa da shi a lokacin saboda ana duba shi.
Mm. Haka.
Kowanne yana buƙatar ma'aikacin jinya.
Haka ne.
Likitan ya duba wannan saboda za ga aikin da shi sai ake cewa akwai shi wanda ke aiki a irin wannan wurin emergency yana buƙatar kulawa, yana buƙatar horarwa na daban saboda irin wannan
Eh. Eh. Ko da marasa lafiya sun haɗu lokaci guda cikin gaggawa zai sallami kowa.
sun haɗu cikin gaggawa zai sallami kowa. Ya ya kamata ya tafi da aikin, ya ya kamata ya yi. So kaga duk an koya ma mutum. Dukkan ma'aikatan lafiya ne, amma misali akwai wanda aka koya mashi irin wannan abubuwan.
Haka ne.
An koya maka wani abu wanda ba a koya ma wani ba.
Eh.
Kamar da ake samun ƙwarewa da muka yi magana a baya, za ka samu cewa ko da likita likita ne, wannan likita ya ƙware abin da ya shafi ido ne, wannan likita ya ƙware abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ne, wannan likita ya ƙware abin da ya shafi ƙashi ne.
Haka ne.
Amma duk mai sunan shi likita.
Likita. Haka ne.
Amma babu yanzu za ka zo ka ce min aikin da likitan ƙwaƙwalwa zai yi shine aikin likitan ƙashi zai yi.
Eh. Haka ne.
Ba zai iya duba maka shi, ba zai iya maka shi ba.
Haka ne.
Ƙwarewan kowanne daban. To haka wurin yake. So wanda aka, kamar yadda su irin ƙasashe haka suke, wanda aka koya mashi aka horar da shi wannan abu, za ka samu cewa ya iya aiki abin da ake ce ma emergency, ya san yadda ake emergency, ya san yadda ya kamata ya tafi da wannan abu.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Na farko, duk da ma'aikacin lafiya bai da buƙatar fushi ko wani abu haka.
Eh.
Duk abin da mara lafiya zai yi, dole ya ci gaba da bashi haƙuri, ya zai yana tafi da shi abubuwan abu.
Dole ya yi, ya san yadda zai tafi da shi. Eh.
To akwai abubuwa wanda yake shi ko mara lafiya wanda aka kawo cikin emergency ya sha bamban da mara lafiyan wanda yake yana kwance ne a cikin asibiti.
Eh. Haka ne.
Saboda ba mamaki wani ma za a kawo shi yana raki ne. Wani wurin na mai ciwo, yana ihun cewa ɗaga murya mai ciwo.
Eh. Ɗaga murya haka.
To ya za a yi ka kwantar mai da wannan, duk irin ka kwantar mai da hankali, ya za a kai wannan ɗin shi, ya za a yi kaza da sauran abubuwa haka.
Eh.
So kaga duk irin wannan an koyar, yana da buƙatar a horar da shi ma'aikacin jinya wanda zai aiki wannan abubuwan a wannan wurin.
Eh. Eh, ƙwarai da gaske.
To shi yasa ake tuna ake cewa duk wanda zai aiki a wannan, akwai abin da ake tsammanin cewa yana da shi, wanda dole ne ma yana da shi ɗin, yana da ƙwarewa akan irin wannan ayyukan.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne. Ƙwarai da gaske.
To yana da ƙwarewa akan rarrabewan irin wannan cututtuka. So saboda ƙwarewansu za su iya duba cewa wannan likita, wannan mara lafiyan ya kamata mu bar shi asibitin mu, mu na asibitin ƙashi ne.
Eh. Eh. Haka ne.
Amma an kawo mara lafiya, a lokacin da aka kawo mara lafiya akwai raunuka a jikin shi, akwai wasu ciwon wata.
Eh.
So wanda ke aiki a irin wannan wurin emergency zai iya magance irin wannan ƙananan raunuka.
Haka ne.
So amma akwai kuma aikin da ya shafi ƙwararru ne a fannin jikin mutum.
Haka ne.
Kaga a lokacin ba shi zai ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma ya gano ga abin da ya kamata a yi ma wannan mara lafiya.
Mara lafiya ne. Eh.
To kaga sai a tura wannan mara lafiya zuwa inda ake wannan abin.
Eh.
Idan a nan asibitin ana yi, shikenan, sai a yi mishi.
Eh.
Idan ba a yi, kaga ya kamata me a ɗauke shi a kai shi inda ake yi.
Eh. Ai, a kai shi inda ake, eh.
So amfanin ƙwarewa akan abu kenan, amfanin shi emergency kenan.
Haka ne.
Amma idan ka kaddara misali irin asibitoci wasu da ake irin wasu wurare da ake ɗan buɗe kamar shagunan ɗan shan magani haka, za ka samu ba babban asibiti ba ne, ba likitoci ba ne ya kamata su duba su ba.
Shan magani. Eh. Eh. Eh.
Amma an aje mutum wanda yake ya kamata a samu ƙwararre ne wanda zai duba shi.
Haka ne.
Sai ya zama da cewa an yi sakaci, an bar mutum har ya kai ga ajalin shi ko rashin wani ɓangare na jikin shi sakamakon sakaci da wannan abubuwa.
Subhanallah. Haka ne.
Saboda lokacin da aka kawo mutum cikin gaggawa, ko misali ka ɗauka yaro ne ya yi kaza ko wani abu ya faru da shi, za a ɗauke shi cikin da sauri da sauri, ana buƙatar ya je a kai shi asibiti ne. Da an kai shi yana buƙatar, to bai buƙatar a ce ya bi layi. Shi yasa ake buƙatar ake ce ma wurin emergency, bai buƙatar ya bi layi.
Eh. Haka.
Da yawan misali za ka ga misali idan babu emergency an kawo mutum mara lafiya kuma yana buƙatar ne ya ga likita kai tsaye, to sai a ce sai ya bi layi.
Eh, eh. Ina ba zai yi.
Shi yasa ake wannan emergency da ƙofa. Shi dole ne, shi yasa wurin ma ba a rufe wurin.
Haka ne.
Ƙofan ba abin wurin. In ka ga an bi wurin, mara lafiya ne mai irin wannan abin, za a kawo shi cikin gaggawa ya wuce wurin.
Mm. Haka ne.
Saboda wurin ma da an zo ko da an je ko da motar wurin ne ta zo da cikin jiniya, da an zo za a bar ta ta wuce.
Eh. Haka ne.
Saboda an kawo mara lafiya mai irin wannan. Su kuma ma'aikatan lafiyan da ke wurin dama jira suke.
Haka ne.
Da an kawo za su tashi su fara aikinsu.
Haka ne su fara aiki.
Ba sa tunanin su ce wai ko za su zo su duba mara lafiya ne wanda yake yana da ciwo a ƙafa ko yana da ciwo a hannu, ko abin da suke tsammani an dai kawo mara lafiya.
Eh. Eh. Eh.
Kowane irin rashin lafiya ne za su iya ƙoƙari su ceto ran shi a lokacin.
Ƙoƙari sosai.
Kowane irin rashin lafiya ne.
Haka ne.
Idan misali yanzu ka kaddara asibitin ido ne misali, duk wanda ke aiki a wurin kawai yana buƙatar a kawo mashi mara lafiya ne ta fannin me?
Eh. Ido.
Ido.
Eh. Haka.
Abin da ke wannan kenan, saboda shi abin da ya shafi ido ne yake duba. So amma idan aka ce emergency ne, wuri na emergency, za a iya kawo kowane irin mara lafiya.
Eh. Haka ne.
Amma daga baya za a iya gane cewa ai ido ne ke da yana da matsala na ido.
Gida ya fi dace. Eh.
Daga baya an gama mashi magani sauran, sai a gane ai idon shi ma ya taɓu. Yana buƙatar ya je asibitin ƙwararru su duba mashi idon shi.
Eh. Mm. Haka ne.
Kaga su daga nan an gano cewa ƙwarewan su wannan ma'aikatan da kayan aikin da suke zai gano cewa su duba wannan abubuwa.
Haka ne.
To amma babu ƙwarewa, babu ƙwararrun ma'aikata, babu cikakkun kayan aiki.
Eh. Eh.
To ya za a gano?
Haka ne. Haka. Haka.
To kaga yana daga cikin matsalolin da yawa da akan yawan samu a irin abin da ya shafi aiki na emergency, abin da ya shafi a wurarenmu, saboda rashin kayan aikin, bayan rashin kayan aiki, rashin ma'aikata.
Eh. Eh. Musamman a wuraren mu. Eh. Da wadatattun ma'aikata.
Ko da akwai ma'aikatan, ba a horar da su kuma akan aiki abin da ya shafi shi wannan emergency ba.
Eh. Aikin emergency ɗin kawai ba shi kaɗai.
Eh, saboda shi sai aikin lafiya.
Sun dai san aikin lafiya kawai.
Aikin emergency ya sha bamban da aikin cikin ward.
Eh, haka ne.
Saboda shi aikin emergency ba maganar ka ce za hutu. Kusan ko da yaushe kana kan zirga-zirga ne. Yi kaza, yi wannan kaza da sauransu.
Haka ne.
Kuma baka buƙatan cewa kawai rashin lafiya kaza kake Kake wannan ɗin shi magance ta.
Magancewa ko kake kula da ita.
Kowane irin mara lafiya za a kawo maka, saboda shi mara lafiya da an ɗauke shi bai da lafiya ko da ya samu kawai za a gangaro da shi ya taho da shi na ne asibiti ne.
Kawai asibiti za a kira. Eh.
Ba a bambancewa.
Haka ne. To da zai zama na wurin nasu kaman a samu emergency.
Na'am.
Ma'aikatan wajen kamar yadda muka yi bayani a baya cewa ba su da wadatattu yadda ya kamata.
Na'am.
To kuma kawo mara lafiya suna kan wasu marasa lafiya. Suna da damar su ce ba za su karɓa ba a kai asibitin gaba, ko kuma shi ma idan aka tafi kafin a kai asibitin gaba wani abu ya faru, laifin yana wuyansu tunda suka ƙi karɓarsa.
Na'am. To watan kamar shi akwai wani abu da shi aikin lafiya yake, shine kamar tambayar da kai cewa shi aikin lafiya a koda yaushe kamar da aka ce an kawo asibiti, ba a ce ma mutum an kawo mara lafiya irin cikin emergency nan a ce ba za a karɓe shi ba.
Eh. Eh. In suka ƙi karɓa laifi kenan.
Laifi ne, saboda za ku ƙi an san shi kuma ya mutu ko a samu akasin haka.
Eh. Haka ne.
Abin da ake buƙata a ba shi taimakon gaggawa na farko.
Mhm.
Misali an ɗauko shi ne ba a cikin ambulance aka ɗauko shi ba.
Eh.
Idan ambulance aka ɗauko shi
Eh. To abu ne mai sauƙi ace su ƙara gaba.
abu ne mai sauƙi, dama akwai ma'aikatan lafiya a ciki suna kula da shi, duk wani taimako da ya kamata su bashi na ceto rayuwar shi suna yi a ciki.
Eh. Haka ne. Dan haka an ce su je gaba asibitin gaba abu ne mai sauƙi.
Su je asibiti kaza suke kula da wannan mai sauƙi. So amma misali an ɗauko mutum ne daga gida ne aka ɗauko shi, dangin suka ɗauko shi bai da lafiya, sai suka ɗauko shi sai suka kawo shi asibiti.
Eh. Eh. Danginsa sun ɗauko shi. Eh.
To suna kawo shi asibitin a lokacin, ana kawo shi a lokacin emergency, an kawo shi ranga-ranga yana buƙatan wannan, to yana buƙatan a kula da shi. Lokacin da aka kawo shi wajibi ne a duba shi.
Haka ne. Mhm.
Idan aka duba sai a gane, sai a duba a gane shi cewa me ke damun shi.
Haka ne.
Idan aka duba aka gano shi cewa ai ba mamaki ma akwai abubuwan da za a iya mishi yanzu ya ɗan samu sauƙi ya gano.
Eh.
So idan aka gano shi ya samu sauƙi, shine kamar da muka magana a baya, sai aka gane cewa ai abin da ke damun shi ya fi ƙarfin asibitin nan, ba abin da ya shafi wannan asibitin ba ne.
Haka.
To kaga daga nan sai ku tura mutane, a tura su mara lafiyan a ce ku tafi asibiti kaza.
Eh.
Amma a lokacin da suka zo an duba shi, an ba shi taimakon gaggawa da ya kamata, saboda duk ma'aikacin lafiya, kowane ma'aikacin lafiya ya san yadda ake ba da taimako na gaggawa ga mara lafiya.
Eh. Haka ne.
Kowane misali kamar yadda kake magana, kowane ma'aikacin lafiya ya san yadda ake ƙara ruwa.
Eh.
Kowane ma'aikacin lafiya ya san yadda ake allura.
Ya san yadda ake allura. Haka.
To misali wannan ma'aikacin lafiyan yana buƙatan a yi mashi allura ne, wasu allurori ne wanda yake zai sa ya dawo cikin hayyacin shi, ko a ƙara mishi ko wasu abubuwa, ko a ƙara mai ruwa ko wasu abubuwa, ko wasu taimako da ya kamata masu sauƙi sauƙi da ya kamata a yi mishi.
Mm. Shi mara lafiya ɗin kenan. Eh. Eh. Abubuwa dai na masu sauƙi sauƙi. Eh.
So a lokaci guda da aka kawo shi, to yana buƙatar a duba shi. Idan aka duba shi sai a yi mishi taimakon farkon da ya kamata a yi mishi na gaggawa.
Mm. Haka.
Da an duba shi aka gama gani sai a gane cewa to ba yana buƙatar misali ciwon da ke damun shi ba ciwon da ake wani asibitin ba ne.
Wannan asibiti ba ne misali. Eh.
Akwai asibitin da suke kula da, sai a ce a'a ciwon nashi na asibiti kaza ne.
Haka ne.
Ba mamaki ya zo asibitin ido ne, to amma ciwon shi na asibitin ƙashi ne.
Eh. Haka ne. Saboda wannan shine mafi kusa ƙila kawai sai aka kawo shi.
Eh, sai aka kawo shi wurin.
Haka ne.
To amma a lokacin da bai da lafiya misali yana ta fama wannan, akwai abubuwan da za a iya bashi ya zama cewa ya rage mishi raɗaɗi, ya sami ya ɗan yi wannan abin haka.
Eh.
Saboda lokacin da mutum ya zo aka kula da shi yana ƙara samun sauƙi.
Haka ne.
Amma lokacin da aka ce ba a kula da shi ba, to kuma zai ƙara jin wani raɗaɗi na rashin kulawa, ga zafi wanda sauransu.
Haka ne. Mm. Kulawa da ba masa ga zafin ciwo ga zafi kuma a zuciya ƙila.
Saboda a noma a yawancin kamar misali asibiti ma za ka samu cewa kamar inda za ka zo ka irin ƙasashe haka zo ka ce musu ai akan kawo mutum asibiti a ce ba za a karɓe shi ba, ba za su yadda ba.
Eh, gaskiya ne.
Za su ce maka ai ba zai yiwu ba. Don wani abin ma lokacin za ka je ko da asibiti ne sai ka ce ai ana iya yin kaza, za su ce maka ai ba zai yiwu ba.
Eh. Mm.
Saboda haka ɗin ne a wurin sun san cewa ƙa'ida kaza ne kuma ba a yi.
Eh.
Amma misali kamar irin ƙasashen mu da muka fito a irin ƙasashen mun san yadda ayyukan suke tafiya, za ga za a iya yin kaza,
Eh.
ana yi ma a kaza, ana yin kaza da sauransu, wanda yake kuma ya saba ma ƙa'idan aikin lafiya, amma za kuma ana yi.
Haka ne. Eh.
Amma idan yanzu misali ka zo ka ce kai misali ko da tambaya za ka yi, ba wai ka ce a'a ka yi tambaya ne akan ai kaza da sauransu, ce maka a'a ba ma zai taɓa yiwuwa wannan abin a yi shi ba.
Haka ne.
So amma za ga cewa abin da bai yake a ƙa'idance kuma ana yi.
Eh.
So kaga rashin irin wannan, to idan an kawo mutum sai ka ce sai a duba shi.
Eh. Haka ne.
In aka duba shi lokacin da shi mara lafiya ya zo aka nuna an damu da wannan ɗin shi, an fara bashi kulawa, an kula da shi da sauransu, zai fara samun
Eh.
Sauƙi ko da a ransa ne.
Sauƙi tun a ransa cewa lallai shi ma an ɗauke shi a matsayin shi na mutum ne na mara lafiya, ga shi har likita ya duba shi.
Haka ne.
Wanda za ka samu cewa shi mara lafiya da wani akwai an kawo mutum asibiti, ko da likitan ba wai shine zai bashi, ko da bai bashi ƙwayan magani ko allura ba, amma da likita zai zo kan shi ya duduba shi, ya tattaɓa shi, ya duba shi, ya ɗan yi abubuwa haka, ya gwaggwada shi da sauransu abubuwa haka.
Haka ne. Eh. Eh. Eh.
Daga shi kanshi mara lafiya da su kansu yan uwansu hankalin zai kwanta, za su ce likita ya duba shi.
Eh, haka ne.
To amma da aka kawo sai aka ce ba za a duba shi ba, aka kore su da mara lafiyansu. To tun daga nan za su ji ciwon ya ƙaru.
Mm, gaskiya ne.
So kaga yana buƙatar a duba mara lafiyan. Idan aka duba shi aka duba shi, sai a yi mishi aikin da za abin da za a yi mishi. In aka duba shi a ce to an gama mishi, a ce to a asibitin ku kai shi asibiti kaza, bari mu ba ku takarda saboda yana da fama da kaza ne, amma asibiti kaza su suke kula da kaza, sai a kai shi wannan asibiti.
Haka ne. Eh. Haka. Mm. Haka ne.
Amma kaga wannan asibiti sun yi aikin su, saboda duk abin da aka ce emergency, kowane asibiti, asibitin ido akwai emergency, asibitin ƙashi akwai emergency, asibitin ƙwaƙwalwa akwai emergency, kowane asibiti akwai emergency.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Amma idan aka kawo mara lafiya irin wannan haka, akwai ɗan aiki, akwai kulawa da za a iya bashi.
Eh. Eh.
Amma idan aikin da ya shafi na ɓangare na ƙwarewa ne a ɓangare kaza, sai su ce ɓangare kaza bari ku tafi asibiti kaza.
Eh. Mm, haka ne.
Saboda asibitin ƙwaƙwalwa ba za su zo su ce za su duba maka ido ba, saboda su suna duba abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ne.
Gaskiya ne.
To amma kuma matsalar da aka gano a ido take,
Eh. Haka ne.
kaga za su tura mutane asibitin asibitin da ya dace.
Asibitin da ya dace.
So amma a lokacin da aka kawo mara lafiyan, ba mamaki akwai wasu raunuka a jikin shi wanda kuma ya tunanin ya zo asibitin ya kamata a duba shi, sai lokacin ba za ku anshe shi ba.
Haka. Eh. Eh. Lallai za a sami duka biyu zai buge shi.
Kaga zai abin zai zama duka biyu.
Eh.
Watan shi aikin lafiya hatta magana tana taimakawa.
Gaskiya ne.
Kulawa da mara lafiya da magana da shi, damuwa da shi mara lafiyan.
Haka ne.
Ba ana magana don shi ma'aikacin lafiya ba ne sai magani sai ba shi allura da sauransu.
Haka ne.
A'a, kulawa da wurin da yanda aka ɗauke shi yana bashi, yana ƙara mai wannan, sai ya ji ma ai shi yanzu ma ya samu lafiya.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Saboda za ka samu cewa shi mara lafiya yanzu misali za ka samu akwai kaman wani abu da za ka samu cewa likita yana duba mutum.
Eh.
Idan ko da tsoho ne misali, ka samu mutum wanda ya wannan, sai ya zama da cewa idan da likita zai duba shi sai ya zo ce a likitan wane shi zai ce a'a ai sai wane wane ne yake duba shi. So wanda ke duba shi ɗin ko da kai zaka duba shi, amma zai ce maka ya fi son wane ya duba shi, ya fi shi wane ne yake duba shi.
Mm. Haka ne. Eh.
Ko da aiki iri ɗaya zaka yi mishi, amma idan da wane nan zai duba shi, sai ya ga hatta a wannan ɗin shi ya fi jin cewa wannan ɗin shi.
Jin daɗin cewa wanda ya duba shi.
To za ka samu cewa akan duba irin wannan abubuwan, saboda shi aikin lafiya, shi mara lafiya kullum shi ana lallaɓa shi ne, saboda ana duba wannan ɗin shi, ya za a yi dai ya samu lafiya, ya za a iya sha.
Eh. Eh. Haka ne.
Za ka yi zuwa ya zo ce zai sha magani, sai ce maka ba zai sha ba. Ba za ka matsa mishi dole sai ya sha ba, haƙƙin shi ne ce ba zai sha ba.
Mm.
So amma akwai hanyoyin da ake bi na ya sha maganin.
Haka ne.
Ba za ka ce a dole sai ka sha ba.
Haka ne.
Zai iya zuwa a bashi, mara lafiya ne, zan ma allura, ya ce ba na so, shi kenan kuma ba za ka yi mishi ba.
Mm.
Ba za ka yi mai allura ba idan ya ce bai so, haƙƙin shi ne.
Haka ne.
Ba za ka bashi magani ya sha dole ba idan ya ce bai so.
Dole a san hanyar da za a yi.
Dole a samu hanyar da za a bi a bashi.
Haka.
Akwai hanyoyin da ake bi a wannan ɗin shi a mai har ya gamsu ya sha.
Haka. To misali kamar yadda aka ɗan yi bayani a baya cewa da za a kawo mara lafiya wanda a nan emergency tunda kowa kawowa ake, wanda ciwo yake damunsa.
Na'am. Na'am.
Haka yake ɗaga murya, yake ba sauti, ihu haka da sauransu.
Na'am.
To shi ya kamata a yi masa da magance, ƙila akwai wanda ya kamata su yi bacci don samun hutu a ƙwaƙwalwarsa na emergency ɗin haka.
Na'am. Na'am.
To shi kamar ya kamata a yi tafi da shi? Za a shigar da shi wani ɗaki ne shi kaɗai ko kuwa za a yi masa irin allurar bacci ɗin ko kuwa dai za a duba a ga ya kamata dai a yi da shi ko za a fita da shi waje ne gaba ɗaya?
Yauwa. To shi shi kaman wannan da ake ana kan kawo duk kowane mara lafiya ne. Ba ma an kawo shi misali yana faman ihu da sauransu haka.
Eh. Eh.
So a lokacin guda za ka samu cewa shi mara lafiya kullum in yana da bai lafiya, abin da yake farko yake buƙata, ya za a iya ga likita.
Haka.
Idan ya ga ma'aikacin lafiya a kusa da shi, to zai samu sauƙi na farko kenan.
Eh. Haka ne.
Saboda idan shi lokacin ba mamaki ya riƙe ƙafan shi ne ko kan shi ya riƙe ko cikin shi ya riƙe, yana cewa cikin shi na mashi ciwo da sauransu haka.
Eh.
Da ma'aikacin lafiya zai zo ya duba, likita zai zo ya duba, ko wani ma'aikacin lafiya zai zo ya taɓa cikin ya auna shi ya duba ya gani, za ga an samu sauƙi ko ya yake.
Yana ɗaga murya. Eh. An ɗan samu sauƙi ko ya yake.
Za ga ya rage, sai ya ce mai ya shiru kaza kaza da sauransu. So idan kuma kamar yadda kake magana, idan abin yana buƙatar a ba shi wasu magunguna a lokacin ya sha, ko a yi mishi wasu allurori ne saboda ya daina jin zafin, shi likitan zai duba ya gani me ya dace ya mishi a wurin.
Eh. Me ya dace a yi. Haka ne.
So dama kaga amfanin asibitin kenan, amfanin emergency kenan, amfanin zama da ƙwararren likita kenan a wurin.
Eh.
Da ya zo zai duba wannan mara lafiyan kaza ya kamata ya mishi. In ya zo ya dudduba shi, sai ya ce ma ma'aikatan suna, sai ya rubuta a bashi magani kaza, a yi mishi allura, a yi mishi kaza, a yi mishi wannan sauransu.
Eh. Mm.
Da haka daga nan sai a ci gaba da mishi aikin da za a yi mishi. Cikin sauƙi za a ga ya daina wannan hayaniyan, kuma shi kenan ya bacci da sauransu.
Haka ne. Haka ne.
Amma yana buƙatar allura ne, wa ya kamata ya ba da? Likita da zai duba, sai kuma ya duba shi ya gani me ya kamata ya mishi.
Eh, duk zai duba ya gani. Mm. Haka ne. Wato a nan danginsa ba za su ce ai masa kaza ba.
A ba su ce a mishi kaza ba. Dole likita ke da wannan alhakin da ya duba ya gani cewa allura ya kamata ya mishi ko ba allura ba ne, ƙwayoyi ya kamata ya bashi ko ba ƙwayoyi ba ne, allura ma wace iri ya kamata ya mishi, ta me ya kamata ya bashi.
Mhm. Damar da zai duba ya gani. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To duk likita ne ya kamata ya duba shi, ya auna shi, ya gani.
Mm. Haka ne.
Ba mamaki ciwon da ke damun shi ɗin bai buƙatar allura.
Haka ne.
Ba mamaki ciwon da ke yana buƙatar allura ne nan da nan ya samu sauƙi. Ko kuma ba mamaki yana buƙatar ma ya bacci ne. So duk akwai hanyoyin da ake bi wanda shi idan likitan ya duba zai gani ga abin da ya fi dacewa a yi ma wannan mara lafiyan a shi wannan emergency.
Mm. Haka ne.
To a lokacin duk kaga shi amfanin emergency kenan, a saukar ma da mara lafiyan raɗaɗin da yake fama da shi a lokacin ya samu sauƙi, a gano inda yake tukuna,
Mm. Haka ne. Sannan aga kuma inda ya kamata a yi da shi.
sannan kuma a ga inda ya kamata a kai shi.
Haka ne.
So kaga emergency a asibiti wuri ne wanda yake shine fuskan asibiti, shine yake nuna maka wani asibiti ka zo, wani irin mutane, wani irin aiki ake a asibitin, wani irin kayan aiki yake a asibitin.
Mm. Mm. Haka ne.
To duk a nan emergency za ka iya ganewa,
Haka ne. Mm.
saboda shi nan ne kamar a ce fuska na asibiti.
Eh, ƙwarai da gaske.
So ya kamata a ce kowane asibiti cewa ana ba da ko ina kayan asibiti ya zama cewa almuhimmu shine cewa a samar da kayan aiki a asibiti, a samar da kayan aiki a asibiti, a samar da ma'aikatan lafiya ƙwararru a asibiti isassu, a koyar da mutane, a ƙara mutane ilimi akan abin da ya shafi aikin lafiya.
Eh, haka ne. Mm. Isassu kuma isassu. Haka ne. To sai tambayar da za mu so muyi kusan ta kamar ta ƙarshe.
Na'am.
Kamar da aka ce aka samu sakaci ko taƙaitawa ga akan mara lafiya har wani abu ya faru.
Na'am. Na'am. Na'am.
Hukumar asibiti ita take ɗaukar laifi.
Na'am.
To kamar ya in ta ɗau laifi shi kenan wanda ya aikata wannan aikin ya ci bilis? Ya ba wani abu da za a kamo shi, hukumar asibiti za ta biya in diyya ce in wani abu makamancin haka, ko kuwa ita za ta zo ta nemo likitan da ya yi aikin a wannan lokacin shi ma ta hukunta shi.
Na'am. Yauwa. Shi ita hukumar asibiti ita take da alhakin ɗaukan mara lafiya, alhakin ɗaukan likita, ma'aikacinta ne.
Eh. Eh. Haka ne.
Saboda haka idan ya zo ya aiki, tunda muka kamar gaya in ya aiki aka samu matsala, asibiti ne ta samu matsala.
Eh. Matsala. Eh.
In ya aiki aka samu nasara, asibiti ne ta samu nasara.
Haka ne. Haka ne.
To saboda haka lokacin da shi mara lafiya, lokacin da shi asibiti za ta ɗauki ma'aikacin lafiya, likita ne, ma'aikacin jinya ne, kowane ɓangare na asibiti, sai ta bincika ya kawo mata takardun cewa ta tabbatar cewa shi ƙwararre ne akan fanni kaza na harkar lafiya.
Eh. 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 Haka ne. Haka ne.
Ta yarda da shi, yana da takardar shaida cewa hukumar kula da wannan ɓangare inda abin da ya karanta, inda ya ƙware a ƙasar shi, ta ba shi shaida na cewa ta yarda, ta yi mishi jarabawa, ta gwada ilimin shi, ta gwada ya ayyukan shi, ya cancanci ya zo ya aiki akan wannan abubuwan.
Eh. Eh. Haka ne. Eh.
To sannan a asibiti akwai kuma abin da ake kira hospital legal, watan kamar a ce ita abin da ya shafi ɓangare ne na shari'a na asibiti, kamar lauya ne na asibiti da sauransu.
Eh, na. Haka. Eh.
Kafin ka fara aiki, kamar da misali irin ƙasashen suka ce, kamar na ƙasashen haka inda muke yanzu haka, za ka samu cewa kafin shi likita ya fara aiki ko ma'aikacin lafiya ya fara aiki, bayan an ɗauke shi aiki, to za su zo zai a zauna, za a faɗa mishi ka ƙware kan kaza, ka ce ka ƙware kan kaza, to akwai tsari, akwai dokoki.
Eh. Haka ne.
Idan aka samu kuskure a kaza, aka samu kuskure a ka, to laifin ka ne,
Mm.
ba laifin asibiti ba ne.
Asibiti, eh.
Amma shi a lokaci guda kafin likita ya ɗauke shi an faɗa mishi wannan, sannan ya sa hannu.
Eh. Haka ne.
Duk abin da ka san baka iya ba, baka ƙware a kai ba, za ka zo ka ce ka iya ba, ba za ma ka yi ba.
Haka ne. Haka ne.
To shi yasa za ka samu cewa idan aka zo, Allah ya kyauta, sai aka samu akasi, to shi mara lafiya da ya ka samu wannan matsalar, Zai kai ƙarar asibiti ne.
Asibiti ne.
Ya zo asibiti kaza,
Haka.
sun mishi misali sun mishi allura, ya sa ƙafan shi ya samu matsala ko jikin shi ya samu matsala.
Eh.
Kaga kai ƙaran asibiti ne. Su kuma asibiti za su duba wani asibiti za a ina shaida, zai kawo ga katin asibitin shi.
Haka. Haka.
Idan aka zai zo ya nuna a ciki akwai likitan da ya duba, za a ɗauki fayil ɗin shi, wani likita ne ya duba shi, wa ya ce ya sha magani kaza, a rana kaza ne aka duba shi, wa ya mai alluran, wani nurse ne, wani ma'aikacin jinya ne ya mashi alluran, in magani ne wani likita ne ya rubuta mashi magani, sannan kuma wani ma'aikacin ba da magani ne, pharmacy ne ya ba shi magani.
Haka. Haka. Eh. Haka.
Duk akwai a rubuce.
Eh.
To ita hukumar asibiti ita take da alhakin bincikowa.
Eh.
Amma kaga shi mara lafiya ba zai kai ƙarar likita ba.
Eh. To ma'ana wa zai gabata gaban kotu? Lauyan asibiti ko kuwa likita za su tura?
Lauyan asibiti, lauyan asibiti zai gabata gaban kotu.
Aha.
Shine zai tafi asibiti saboda an kai ƙarar asibiti ne.
Haka ne. Haka ne.
Sun ma mutum, an yi ma mutum aiki, mara lafiya ya zo ga abin da aka yi ya samu matsala.
To idan diyya za a biya, su asibiti za su biya.
Su za su biya diyya.
Sannan kuma ya rage nasu tsakaninsu da likitansu.
Ya riƙe tsakaninsu da likita. Shi yasa za ka samu cewa a da yawan ƙasashe kamar irin nan, za ka ta zuwa asibiti ba za ka ji an ce maka ka shiga asibiti wai an samu kuskure ba.
Eh. Eh. Haka ne. Saboda dokar tana aiki.
Saboda dokan tana aiki. Ba wata na nufi doka wai kawai don misali ka yi a matsayinka na likita ma'aikacin lafiya ba ne kawai sai ka zo ka yi mutum aiki yanda ka ga dama. A'a, ba zai yiwu ba.
Haka. Haka.
Ai rai ne na mutum.
Eh.
So ba a wasa da shi. Kafin ka fara aiki doka na ita na shi yasa abin da ake kira hospital management, kafin mutum ya zama misali ka zama a baka kai ne hospital director na administrative na asibiti, wata akwai ilimomika da ake buƙata ka tara ya zama da cewa ka sani.
Eh. Eh. Haka.
Akwai doka, babu yanzu a mutum ya zo ya fara aiki bai yi ba a zo na an yi wannan abin da shi ba. Mun ɗauke ka a matsayinka na ma'aikaci, ka ce ka ƙware a fanni kaza, to ga dokoki.
Eh. Haka.
Dole ne ka yi aiki mara lafiya, ka tsaya ka yi aikinka yadda ya kamata.
Haka ne.
Ba maganan kuskure, ba maganan wani abu.
Mhm.
Ba a magana wai ka zo so kamar mu samu mu da yau mu za ka ji an ce a haka ne Allah ne ya kaddara, haka Allah ne ya kawo. A nan za ka samu cewa ba ma ka samu irin wannan ka ji an ce wai an yi wa mutum aiki ko an wa mutum wani abun nan wai a ce maka wai an samu wani tsotsayi kuskure.
Eh. Kuskure, haka ne.
Ba na ce babu tsotsayi ba ne, amma saboda me ana kiyayewa, saboda shi kanshi ma'aikacin lafiyar likita ne, shi kuma ma'aikacin wannan ya san cewa aikin shi yake, wannan aikin yana amfani, yana aiki ne akan ran mutum.
Eh. Amma dai ana kiyayewa sosai.
Saboda haka duk lokacin shi da hankalin shi da komai zai tsaya ya kwantar da hankalin shi ya aikin yadda ya kamata.
Haka ne.
Ba zai yi gaugawa ya yi abin da bai dace ba, saboda ya san idan ya yi saɓanin wannan akwai abin da zai biyo baya.
Eh. Abin da bai dace. Mm. Haka ne. To likita, lokaci ya ƙare.
Na'am. To shi kenan.
To a nan za mu tsaya insha Allah, muna godiya sosai bisa wannan bayanai da muka sha.
To insha Allah.
To masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan wannan lokaci ɗin, sai a zama na gaba. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da kuma shi babban bakon Dr. Hussein Magaji, muna muku fata alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.